Muna yi babban baƙonmu maraba da zuwa wannan shiri mai albarka, wato Baƙon Ajinmu. Da fatan za ka faɗa mana sunanka da ɗan taƙaitaccen tarihinka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sunana Abdullahi Saleh Uthman, amma dai an fi sani na da Abdullahi Pakistan. Ni an haife ni a garin Mai Aduwa ta ƙasar Daura tun shekara ta 1957, wato 1957. Yanzu kenan ina da shekara kusan 65 a duniya. Na fara rayuwata da karatun allo irin wanda ake ɗaukan yara a tura su wani gari daban da garin da aka haife su. Duk da cewa mahaifinmu Malam Sale yana da babban makaranta wadda take irin da ake cewa mai gargari ɗin nan, da za a zauna a yi sa itace a gefe tsakiya kuma ana hura wuta ana karatu da daddare. Akwai babbar tsangaya a gidanmu, amma dai sai ya zaɓi ya turo ni nan Kano tun ina ɗan shekara 7 a duniya. Wato kenan yanzu ina da shekara kusan 59 a nan Kano tun daga lokacin da na zo na yi karatu. Na zauna a hannun wani malami wanda ya kawo ni, Malam Mustapha, shi ma kuma yana da malaminsa Malam Ahmadu a nan Fage. To nan muka zauna muna karatun allo har zuwa lokacin da wani abin mamaki ya faru. Allah ya nufa zan haddace Alƙur'ani. To sai kuma hanyar da hakan ya zo ya zama wani babban abin mamaki a rayuwa. Domin akwai wani ɗan daudu ne, ana ce masa Ɗan Borno. To shi wannan ɗan daudu, mun san malamai a da za ga a yi wani rubutun sha ya sha, a yi masa kaza. To sai aka umarce ni in riƙa rubuta masa izu 2 kullum na Alƙur'ani in kai masa ya sha. To ni kuma ina ƙyamar, saboda ana gaya mana ga yadda ɗan daudu yake, ya kuma za a ce a rubuta masa Alƙur'ani kuma ya riƙa sha. So sai na shiga soro haka ina ta kuka, lokacin ban fi shekara 8 ba ina tsammani a duniya. Sai na shiga ina ta kuka. To sai wani malamin mu, Malam Usman, wanda shi ne yake tsare mu muna yin karatu, sai zo ya same ni ina kuka, ya tambaye ni meye dalili. Na ce masa, da farko ma na kasa gaya masa, sai da barazanan kamar zai zane ni, sai na ce masa ai malam ne ya ce wai in rubuta wa ni kaza. Ya ce, to in dai wannan ne ba ka son ka rubuta masa, ba kai kake wankewa ka kai masa ba? Ce to ɗura masa tawada ka kaɗa sai ka je ka kai masa. To ya koya min dai wannan. To abin da zai baku mamaki shine kullum ta Allah a ƙa'idar da muke tafiya, zai ba da sile 30 in kawo malam. To gobe ba zai bayar ba, jibi sai ya ba da sile 30, Kowane fashi ɗaya zai ba da sile 30 a wani na irin na wannan lokacin a kai wa malam. To ya ba da sile 30 yau, gobe bai kamata ya bayar ba. Kuma sai ya kawo sile 10, sai ya ce a kai wa malam. Shi kuma malam ya bani directive, ya bani umarni, in dai na kawo masa kuɗi baya nan, kar in kuskura in ba matarsa, in jira in ba shi hannu da hannu. Sai Allah ya kaddara in zo gida baya nan, kaga ba zan bayar ba tunda ya bani umarnin kan na bata. Sai ina fitowa sai na ga gungun abokaina za a tafi wajen sayan kai da kafa irin na kaza. Sai na je na zauna, kowa yana saye, ni kuma ban da ko kobo, sai wannan sile 10 a aljihuna. Wannan dan ballo irin dan farcen nan na kaza ya bani wannan, ni kuma ina so in saya amma bani da kuɗi. To tsautsayi ni ma dai sai na ce bari ni ma dai gaskiya in saya. A taƙaice dai sai da na kashe sisi daga cikin wannan kuɗin. Da safe na kawo malam sile 9 da sisi. Malam ya ce ina ragowar? Na ce ai kaji kaji kaji. Ya ce to maza maza in je in kawo wannan. Sai na yi ɗan jinkiri ban kawo ba, ya sake aikowa. To sai na je, ina da wata uwar gida da wato da nake kaman tana aike na, kuma ina yin banki a wajenta. Na je na karɓi banki na, na fasa, na kawo wannan sisi. To da na taho, malaminmu yana da wata ɗabi'a, Allah ya gafarta masa, ya rasu. Idan dai ka zo ka taho ka ga yana ɗan kaɗa harshe, to kar ka ƙaraso, to zane ka za a yi. Saboda haka nan sai na gane in na ƙaraso ko na ba da wannan sisin ba zan tsira ba. Saboda haka ba zan manta ba, ranar wata Laraba sai na zo na aika a kai masa. Lokacin da zan juya in biyo in taho daga gurinsa, sai na ga ya biyo ni. To akwai ƙasa haka an kwaɓa, ba a daɗe da kwaɓa ta ba, tafi kwana 2 haka ko 3 da kwaɓawa ba, tana da yawa. Ni kuma da yake yaro ne ƙarami, ba da nauyi, sai na biyo ta kanta. Maimakon malam ya sha gabana, shi ma sai ya taho. Cikin ikon Allah sai da zo tsakiya sai ta riƙe shi, sai na samu na tsira. Da na je sai na aika masa sisi ɗinsa. To dan da na san lalle lalle sai ya dake ni. Da daddare sai na je na wanke kaya, na sa allona da ainihin da ƙur'ani na da waye, na sa a daka, kayan ma ba su bushe ba. Da safe sai na ɗauka na zo nan inda aka yi jami'an nan ta Northwest kusa da gidan Murtala. Lokacin tashar mota ce a gurin. Saboda haka sai na zo bakin tasha, sai na ji ana cewa Jos, Jos. Ni ban san ma me ake nufi da Jos ba, ban taɓa jin sunanta ba, ban taɓa sani. Ya ce Jos, na ce eh. Aka zo na shiga mota na tafi ina kuka dai, ba wanda ya san me dalili. Wannan ya ce babanka ce ta rasu, babanka ne ya rasu, me yasa baka da lafiya ne? A mota kowa yana tambaya na, ina cewa ba komai. Har muka je inda ake kira Jos. Ni ban san kowa a Jos ba, ban taɓa ma jin sunanta ba. Haka na je na zauna a ƙofar wani guri da yanzu ake kira ofishin Jama'atu Nasril Islam. Suna da wani ƙaton dakali a waje, sai na zauna a nan, na ajiye kayana, na tafi neman inda zan sauka. Saboda haka nan in je nan ban samu ba, in je nan, sai na je na ga wani malami yana zaune a wani shago. Sai na tambaye shi, da Allah masauki nake nema, zan zo in yi karatu. Ya dubi ɗan yaro ƙarami ya ce to ina malamin ka? Na ce a ni kaɗai ne. Sai ce a ban da masauki, ni ma da ka ganni nan iyakaci na kenan. Shikenan sai na juyo, sai ga na juyo kuma sai ga ina hawaye. Sai ya sake kira na, sai ya ce jira ni. Sai ya zo soro ya sallama da matar gidan. Da ya sallama da ita, shikenan sai ya gaya mata cewa albishirinki, ta ce goro. Ya ce Abdullahi ne ya dawo. Ce Abdullahi, to tana da ɗa sunan mu ɗaya da shi, shi ma ya tafi karatun allo. Sai ta ɗauka ɗanta ne Abdullahi ya dawo. Ce ina yake? Shiga shi na a waje. Abdullahi shigo. Sai na shigo. Ina shigowa sai ta ce ah malam kace Abdullahi? Ce sunansa Abdullahi. Duk abin da kike son a yi ma Abdullahi a inda yake yanzu, ki ma wannan yaran. Shikenan ba Allah nan ta sa akwai ɗaki a cikin soron, ce nan ne gurin kwana na, abinci da safe da rana da daddare, ba ni da wata damuwa. Amma dai sai da na shekara aƙalla guda shekara 2 a jere ban taɓa samun ko kwabo ba. Ba ruwana da wani kuɗi, ba na zuwa ko ina, da karatuna sai gurin kwana na. Shikenan ban da ranar Alhamis sai ta kawo kuɗin, sai ta kawo sabulu ta bani, da sabulun wanka da na wanki. Shikenan abinci bana buƙata, da safe za a bani sabon abinci, da dare za a bani, da rana za a bani. Saboda haka ban da wata damuwa. Ranar Alhamis a bani sabulun wanki da na wanka. Shikenan na ci gaba da zamana a nan.
Ko wani malamin mu, Malam Aqilu, Allah ya gafarta masa, shi ma a nan Jos ya rasu. Har ta kai na kai matsayin da nake zuwa darasu wani guri da ake cewa Dogon Agogo. To duk malamin da kaga yana zuwa nan, dama sai wanda ya san ya haɗa hadda Alƙur'ani, kuma baya shakkar in ya rubuta za a zo ana nuna masa gyara. To shi kaɗai ne wanda zai iya zuwa Dogon Agogo a yi masa darasu. To gaskiya, wato abin da na ce muku za ku sha mamaki a ce sanadiyar Ɗan Daudu na yi wannan tafiya, domin shi ya jawo abin da na gudu na tafi Jos ɗin. Na zauna, kuma har Allah ya sa na haddace Alƙur'ani. Na zauna nan na yi irin abin da ku ba ku san abin da ake kira satu ba. Satu shine mutum ya zo ya zauna yana rubuta Alƙur'ani da ka, har ya kullum ya rubuta ya je a masa darasu, ya zo ya rubuta ya je a masa darasu. To in yi wannan sai a ce yayi yana satu. To na yi irin wannan har sauka biyu. Daga nan kuma sai na yi sha'awar in tafi Borno domin in je dai inda ake karatun Alƙur'ani sosai da sosai, in tafi in ƙara ainihin wato hadda. Sai na je, sai Allah ya haɗa ni da zama ko in zauna a ƙarƙashin wani malami da ake cewa Malam Adamu Ɗan Kyallori. Malam Adamu Ɗan Kyallori mutumin kirki ne, mutum ne mai tsoron Allah, mutum ne mai son kowa. Sai Allah ya ƙaddara in zauna a gurinsa. Da ya sha'awar irin ya ga shekaruna da irin haddar da na yi da waye, sai ya kira ni ya ce, "Abdullahi," ya ce, "ina son in ba ka ɗauka min wani alkawari." Na ce, "To, za ka cika?" Ya ce, "Za ka cika?" Na ce, "In Allah ya yarda zan cika." Sai ya ce, "To, ina son maimakon kullum da kake rubuta nisfi, wato nisfin rabin rabin izu, ka zo a yi maka darasu, abin da nake so yanzu ina son ka ainihin wato koma ka riƙa rubuta thumuni. Maimakon ka rubuta izifi, wato abin nan rabi, to ka kasa shi takwas, ka ɗauki kashi ɗaya ka riƙa rubuta. Sannan ka yi min alkawari bayan ka zo kana rubuta thumuni kawai, kuma ba za ka wanke ba sai ka biya shi sau 100. So nake kai ta yin haka, kai ta yin haka, haka har ka sauka." Ne masa alkawari, kuma na zo kullum zan rubuta thumuni, ba zan wanke ba sai na biya shi sau 100 kamar yadda na ɗauko masa alkawari. Allah ya taimake ni kuma na iya cika wannan alkawarin. Wato wannan sai nuna min manufarsa. Ita hadda, dan kana ganin ka haddace Alkur'ani, to bai yiwuwa ka ɗauka kawai shikenan ka rabu da Alkur'ani, ka gama da Alkur'ani. A lokacin ne ma za ka ɗauki matakin to ya za ka yi wannan haddar kar ta zube. To sai bani wannan shawara kuma na ɗauka, kuma gaskiya har yanzu ina cin moriyar wannan shawarar da ya bani, kuma ina masa addu'a ta alkhairi. To a taƙaice wannan shine ɗan yadda na fara rayuwata har kuma na kai ga daga baya na shiga makaranta ta zamani da na fara daga yaƙi da jahilci. Ban sani ba ko na amsa tambayar da aka yi.
Malam, a lokacin da kake karatu, ka taɓa sa allo ka ɗauke ba a yi ma gyara ba?
To alhamdulillahi, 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 saboda amsa tambaya ba don alfahari ba, babu shakka na tabbata wannan magana da nake yi, da dama daga cikin waɗanda muka yi karatu da su a wajen Malam Ɗan Tasawa a Gwammaja za su iya zama shaida, wato a yanda al'amura suka yi kyau sosai a lokacin nan. Ba shakka nan nake darasu a wajen Malam Ibrahim Ɗan Tasawa, kuma na yi sauka wajen uku a gabansa. Gaskiya abin da zan iya tunawa, sauka a cikin wannan sauƙoƙin da nake yi, akwai wani gyara da aka yi min wanda wato har yanzu ban manta shi ba, kuma shine gyara na farko na ƙarshe ainihin wato da aka taɓa yi min a allona. Zan zo in sa allona, in ɗauke kayana yadda na sa shi a gaban hafizai da yawa, wanda kuma su ne ainihin suke neman su, kowanne farautar ya ga inda za a yi maka gyaran yake. To Allah cikin ikonsa gaskiya na abin nan, wato kalma ce na mance ban sa ba. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun. To akwai kalmar liyadabbaru ayati, sai sa kitabun anzalnahu ilayka mubarakun ayatihi. Ban sa liyadabbaru din ba. Na rasa yadda aka yi gogewa ne, ya aka yi wannan dai kalmar ban sa ta ba.
To wannan gurin har yanzu in na zo ina karanta Alƙur'ani, na zo daidai wannan gurin, sai na tuna wannan gyaran da aka yi min, wato na yi kara kenan. Kara shine ka zo ka tsallake wani abu da ya kamata a ce an rubuta baka rubuta ba. To gaskiya alhamdulillah, a lokacin nan akwai wani amini na, Malam Hamza, wataƙila za ku san shi, ana ce masa Malam Hamza Gurjiya, wanda ina jin yana cikin wanda suke yin tarawihi a nan makarantar. Da shi muke gasar wato rubutun Alƙur'ani. In ya fara, ni ma in fara. Saboda haka nan ga waye zai riga wani gamawa. Alhamdulillah, na samu damar rubuta Alƙur'anai da dama ta irin wannan hanyar. To a lokacin nan shi ne muke yawon musaffa da shi, mu je nan musaffa, mu je nan musaffa, mata su riƙa mana guda saboda ƙarancin shekarunmu da kuma irin ƙwarin hadda a lokacin nan bata riga ta ruɓe ba. Saboda haka gaskiya ina tuna wannan ranar da kuma wannan malami, Malam Ibrahim Ɗan Tasa, shi ma ya rasu, Allah ya ji kansa. Duk suna cikin dai malamanmu da muke taiwa addu'a kullum akan irin wato ni'imar da Allah ya musu ta tarbiyyantar mu.
Malam, ka samu damar rubuta Ƙur'ani da hannunka?
To ina gode ma Allah akan wannan, shi ma yana daga cikin taimakon da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi min bayan dai tsawon lokaci ana wannan karatu. To kuma na samu damar rubuta Alƙur'ani ɗai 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 har guda tara, wanda na rubuta da hannuna. Kuma bisa al'ada in mutum ya rubuta zai ba mahaifinsa, bayan ya ba malaminsa na farko zai kuma ba mahaifinsa na biyu. To daga nan kuma idan ya rubuta ɗin yana iya abin da muke cewa, don ba a cewa an sai da Ƙur'ani a ƙasar Hausa, sai dai a ce an fansar. To sai kuma sai abin nan. To yana daga cikin Alƙur'anai dai gaskiya alhamdulillah a wannan lokacin da in aka rubuta ake ganin kamar suna yin daraja. Ka sai da Alƙur'ani fan 40, fan 50, fan 30, gaskiya sai wanda aka ga ya rubutu sosai galibi ake samu ya kai wannan. To gaskiya da wannan nake duk lokacin da na tafi ina sakandare, to sai in tafi galibi ko in tafi Lagos ko in tafi Ilesha ko in tafi wannan garin abin nan in Ile Ife. Galibi nakan tafi ƙasashen Yarabawa saboda in ɗan ƙaurace daga jama'a. To in Allah ya yarda in naje kafin in dawo, ana in an tafi irin hutun nan na wata 2, kafin in dawo na rubuta Alƙur'ani na guda. To in na zo shi zan fansar da ɗan abin da ake ba mu na allowance da kuma wannan Ƙur'an da na sayar da shi zan rayu ina yin karatu a makaranta. Kusan harkar na dinga yi kusan duk shekara har na gama karatu. Makaranta ana ɗan ba mu a lokacin nan naira 70 70 a kowane wata. Sannan kuma ga wannan Alƙur'anin na sayar shi kuma zan haɗa, sai ka ga ainihin an samu ɗan abubuwan da za a tafiyar da rayuwa ba tare da an galabaita ba. Ƙwarai da gaske.
Malam, shin a Ƙur'ani ina ne nan ya fi maka daɗin karantawa?
To alhamdulillah. Gaskiya shi Alƙur'ani kusan ko'ina yana da daɗi. Yana da daɗin karantawa, yana da daɗin sauraro. To amma a gaskiya akwai wasu surori da ko da yaushe nakan sha'awar karanta su ina jin daɗi, musamman tun daga izifin, wato izifi na 9 daga nan ƙasa har zuwa izifi na 6. Wato wannan ɗan tsakanin in ka fara tun daga Suratul Fatihi, suratul abin nan, suratul Fatihi, Suratul Hujurati, Qaf, wa Zariyati, wa Duri da suwan Najami zuwa dai har Ar-Rahman. Wato ina karanta Suratul Rahman gaskiya ina jin daɗi sosai saboda yanda Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala yake bai. Lokacin ma ba mu san wani meye fasaran ba, amma dai ni saboda na ga tana bawa hafizai da yawa wahala, to sai nake sha'awar wato in karanta ta. To ita kuma Suratul Hujurati kusan ta ce sura mufaddala a wajena. Wato dole ina yawan karanta ta saboda tarbiyyar da ke cikinta, faɗakarwar da ke cikinta. So da yawa ko tafiya nake yi haka, in dai ina yin tilawa, to in na zo kanta sai in bari in ta maimaita ta saboda jin daɗin wato karanta ta da nake yi. Wannan gaskiya na daɗe ina jin daɗin haka kuma har yanzu alhamdulillah. Na'am.
Malam, a cikin Ƙur'ani ina ne ya fi baka wahala?
Inda ya fi wani gwale-gwale, kwankwarama. Ka san kwankwarama? Wa ya san kwankwarama a nan? Kwankwarama ita ce Yusabbihu, Suratul Hadidi. Muna ce mata kwankwarama, wato saboda tana da tsawo kuma tana da ɗan sarƙaƙiya haka. To wannan surar wato ta ɗan jijjiga ni lokacin nan gaskiya. Amma dai daga baya da na gane tana bani wahala, ni ma sai na yi ƙoƙarin ba ta wahala don ta zauna sosai. Kwankwarama ta fi bani wahala. Kwankwarama ita ce Suratul Hadidi.
Malam, kana shekara nawa ka haɗa tilawa?
To, ina ɗan shekara 13 a duniya Allah ya taimake ni na haddace Alƙur'ani. Shi yasa a Jos a lokacin da in ka je ana kira na Malam Audu ɗan makaranci. Ana ɗaukar mu mu je mu yi musaffa a nan babban masallacin Juma'a. To ni ne Audu ɗan ƙanƙani, duk wanda suke gudun daga iyayena sai kakannina, ko wanda za a ce wannan wana ne gaskiya babu a cikinsu. To amma kuma sai in zo in zauna kuma su yadda in yi karatu a cikinsu. Kullum muna haɗuwa mu yi izu 10, kullum muna haɗuwa mu yi izu 10. Kuma gaskiya sun nuna min ƙauna, sun nuna min wato sun ƙarfafa ni. Wannan duka ya abin nan ɗina. Saboda haka ne ina ɗan shekara 13 a duniya Allah ya taimake ni na haddace Alƙur'ani mai girma. Kuma har yanzu dai ana daddagurawa, alhamdulillah.
Malam, shin bayan ka gama haddar Alkur'ani ka koma gida?
To alhamdulillah, ba shakka lokacin da Allah ya taimake ni na haddace Alƙur'ani, na dawo dai hannun shi wannan malami nawa, Malam Mustapha, Allah ya ji kansa, wanda ya so ya dake ni, wanda a dalilin haka na gudu na tafi Jos. Sai na dawo wajensa. To da na dawo sai labari ya fara bazuwa cewa ai na haddace Alƙur'ani. Shi kuma yana ganin ɗan lokacin da na tafi duka yayin magana ce ta ɗan shekara 2 ko da 'yan watanni na dawo, yana gani ya za a ce kuma an haddace Alƙur'ani har an yi satu wajen sauka nawa. Sai bai gazgata wannan ba. To sai kawai da gangan bayan an yi sallar magariba sai na zo na fara tilawa, bayan sallar isha kai sai na zo na fara tilawa a soran gidansa. Ina yi, ina yi, ina yi, shi kuma ashe bai yi bacci ba yana ta jina. Sai da na yi izu 40 a wannan daren. Shikenan da safe dai bai ce mun komai ba. Da washe gari bayan sallar isha sai na kama tilawa, sai na yi izu 20, ragowar izu 20 ɗin. To sai yanzu ya gazgata cewa eh lalle da gaske ne na haddace Alƙur'ani. Dandanan Allah ya gafarta masa, ya hau mota ya je ya samu babana yake gaya masa ai na dawo kuma na haddace Alƙur'ani. To mahaifiyarmu Allah ya gafarta masa, Hajiya Fatima, sai ita ma bata iya haƙuri ba, dole sai ta taho dan ta zo ta ga gaskiyar eh gani ɗin na dawo. Saboda lokacin da ya tafi gaskiya ta yi kuka har ta gaji, kuma ba wanda ya san ina nake. Ni kuma ban gaya kowa lokacin, kun san babu waya kuma ga yarinta, ban fahimci ya kamata su iyaye na su san inda nake ba, ban ma fahimci ta yaya zan iya sanar da su ɗin inda nake ba. So amma cikin ikon Allah dai da ta zo ta ganni, ta riƙe ni, ta rungume ni, tana ta kuka, tana gode wa Allah gashi dai na dawo. Ita ba magana haddace ma lokacin a gabanta ba, maganar dai gashi Allah ya sa na dawo lafiya bayan ta yi koke-koken rashi na ta ɗauka shi kenan, na tafi kenan. To na dawo gida kuma na ci gaba da zama a hannun shi Malam Mustapha. Daga baya kuma akwai wani yayana wanda shine asalin zuwa na ainihin wato nan Kano bayan shi malamina da ya kawo ni, Malam Lawali. To shi kuma yana zaune a Gwammaja. To sai ya nemi in zo nan in zauna saboda zan ci gaba da kulawa da yaransa. Bisa izinin shi malamina sai na koma can ɗin ina kula da yaransa kuma ina ci gaba da rubutun Alƙur'ani na a nan gidan wani ana ce masa Alhaji Iro ɗan Gwangwan, wasu suna ce masa Iro Bature, wani mai wadata ne a nan bakin titin Gwammaja. To a gidansa na zauna, ya bani gurin da nake ta rubuce-rubucen Alƙur'ani na har dai kuma Allah ya masa rasuwa. To wannan shine ɗan takaitaccen abin nan.
Malam, shin akwai almajiran da suka taɓa sa allo a gabanka suka yi darasu?
To a gaskiya darasu bi ma'ana wato mutumin da zai zama mai darasu, wancan gardi, wancan gardi, wancan gardi su zo allunan su zo a riƙa yi kamar yadda muka yi a gurin shi Malam Ɗan Kelori, kamar yadda muka yi a wajen Malam Arab na shi Jos, kamar yadda muka yi a wajen Malam Ibrahim Ɗan Tasawa, ba a taɓa yin wannan ba.
Amma dai akwai ɗalibai almajirai na wanda na karɓo su daga wajen iyayensu, suka zo suna zaune a gurina suna yin karatu, ina biya musu, har su ma a cikinsu akwai da dama wanda suka haddace Alƙur'ani. Amma ni ban taɓa zama mai darasu ba. Domin an ce in an ambaci kalmar mai darasu, to shine mutumin da yake ya kai matsayin da gardawa za su zo su taru a tsangaya, kowa yana da almajiransa kuma shine malamin su gaba ɗaya, ma'ana shine malamin malaman waɗannan almajirai ɗin. Gaskiya ban taɓa yin wannan ba. Amma dai akwai ɗalibai na wanda suke zuwa na ɗauko su daga wajen iyayensu, wasu daga nan Kano, wasu daga can ƙauyenmu, suna zuwa su yi karatu a gurina. Kowa ya zo ya rubuta a biya masa, wancan ma ya zo a biya masa, amma dai ba irin siga irin ta darasu ba.
Muna babban baƙonmu godiya da ya amsa tambayoyinmu a karo na farko. Da fatan za ka amsa mana idan muka gayyato ka a shiri na biyu.
Insha Allah subhanahu wa ta'ala. Na farko na gode ƙwarai da gaske, kuma ni ne ma ya kamata in yi godiya da aka karrama ni, aka gayyato ni domin wannan shiri mai tarin albarka. Kuma shirye nake insha Allah duk lokacin da aka sake gayyata ta in zo domin nima in ba da tawa gudunmawa din. Na gode ƙwarai da gaske. Jazakumullahu khairan.